بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi a masallacin Juma'a na Dobe da cikin garin Jimeta. Muna cikin Kitabul Fada'il. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyar. Kuma muna cikin babul hathi ala suwarin wa ayatin makhsusa, wato babin da ke kwaɗaitarwa a bisa karanta wasu surori da wasu ayoyi na musamman. Za mu tashi wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: من القرآن سورة 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له، وهي تبارك الذي بيده الملك. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وفي رواية أبي داود تشفع. Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, min alqur'ani, a cikin alqur'ani, suratun, akwai wata sura, 30 aya, wanda ayoyinta 30 ne, shafa'at li rajulin, ta nemi a bata ceton wani mutum, hatta gufira lahu, har aka gafarta masa. Wa hiya tabaraka allazi bi yadihi almulk, ita ce tabaraka allazi bi yadihi almulk zuwa ƙarshe, wato suratul mulki kenan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin. Wa qala hadithun hasanun, Tirmidhi ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan suran, suratu Tabara, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ayoyinta 30 ne, sannan ta ceci wani mutum har aka gafarta masa. Ma'ana ta nemi a ba ta ceton wannan mutumin, tana ta nema masa gafara har aka gafarta masa. Saboda me? Saboda yawaita karanta ta da yake yi, da kuma aiki da hukunce-hukuncen da ta ɗauka, da kuma wa'azantuwa da wa'azozan da ke cikinta. Saboda haka duk wanda ya dawwama wajen karanta suratu Tabara kuma yana aiki da abin da tabaran take koyarwa na hukunce-hukunce, wuraren wa'azi yana wa'azantuwa a ciki, domin farkonta ma wa'azi ne, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Tina maka mutuwa da rayuwa duka Ubangiji ta'ala ne ya halicce su don ya jarrabi dan adam. To idan ka wa'azantu da wannan suran kuma kai aiki da ita, to suran za ta cece ka ranar alkiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bacci sai ya karanta suratu Tabara, kamar da ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu kana la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil wa tabaraka alladhi bi yadihi almulk. Manzo Allah sallallahu baya bacci sai ya karanta alif lam mim tanzil, ita ce suratul sajada, da kuma tabaraka alladhi bi yadihi almulk, ita ce suratul mulk. Yana karanta waɗannan surorin kafin ya kwanta. Sannan Imamu Hakim ya ruwaito da lafazin inna suratan min kitabillahi azza wa jalla ma hiya illa 30 aya shafa'at li rajulin fa akhrajathu minan nari wa adkhalathu aljanna. Akwai wata sura a cikin Alqur'ani, ayoyinta 30 ne kawai, tunda akwai sura mai aya 200 da wani abu, kaga ba ta da tsawo kenan. Shi yasa aka ce ba ta wuce aya 30 ba, kila cikin minti 10 za ka karanta ta. To ta ceci mai karanta ta, ta fitar da shi daga wuta, ta shigar da shi aljanna. Saboda haka kenan suratu Tabara tana ceto. To Qur'ani gaba ɗayansa yana ceto ga wanda ya dawwama yana karanta shi.
Mun karanta a can ba ko mun yi bayani, ikra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani, alqur'ani yana ceton mai karanta shi, mai aiki da shi, mai dawwama akan karanta shi. Sannan as-siyamu wal qur'anu yushaffa'ani, qur'ani da azumi suna ceto. Azumi zai ce rabbi manatuhu shahawati bin nahari fashaffini fi, ya Allah na hana shi sha'awansa da rana, cin abinci ko shan wani abun sha da ya kwaɗayi ko kusantan iyalinsa, ka bani cetonsa. Shi ko Qur'ani zai ce rabbi manatuhu nawma bil laili fashaffini fi, ya Allah na hana shi bacci da dare na ta karanta ni, ka bani cetonsa. Fa yushaffa'ani, duk su biyun sai a ba su ceton mutum. Saboda ai duk wanda yake karanta Qur'ani gaba ɗaya kuma ya haɗa hadda suratu Tabara da sauran surori gaba ɗaya. So zaka Qur'ani baya barin ma'abocinsa ya shiga wuta, yana cetonsa, yana fitar da shi daga wutar jahannama ko da ya shiga, ko kuma ya hana shi shiga wutar jahannama. Wa fi riwayati Abi Dawud, a riwayata Abu Dawud, tashfa'u maimakon shafa'at, tashfa'u tana ceton mai karanta ta, suratu Tabara tana ta nema masa gafara har Allah ya gafarta masa. Lafazin Abu Dawud, suratu min alqur'ani 30 aya tashfa'u li sahibiha hatta yughfara lahu, tabarakallazi bi yadihi almulk. Akwai wata sura a cikin alqur'ani bata wuce ayoyi 30 ba, tana ceton mai karanta ta, mai aiki da ita har a gafarta masa. Za ta dinga cewa ya Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, har a gafarta masa. Ita ce tabarakallazi biyadihi almulk. Hadisi ne wanda yake wato hasan. Hadisi na gaba, wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala man qara bil ayatayn min akhir surati al-baqarati fi laylatin kafatahu, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Abu Mas'ud al-Badri wanda ya je yaƙin Badar. Dan mutum ya je Badar ana ce masa al-Badri saboda darajan waɗanda suka je yaƙin Badar. Allah ta'ala ce ya gafarta musu. Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala ya ce man qara'a bil ayataini, wanda ya karanta ayoyi guda biyu min akhir suratul baqara, a ƙarshen suratul baqara, fi lailatin da daddare, kafatahu, sun ishe shi, sun ishe shi kariya daga dukkan wani sharri. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi. Ƙila wasu malai sun fassara kafatahun nan kafatahul makaruha tilkal laila, za su kare shi daga dukkan abin da yake ki a wannan daren. Wakila kafatahu min qiyamil layl, wasu kace sun ishe shi qiyamul layl, ko bai qiyamul layl ma in ya karanta su za a bashi dadan qiyamul layl. Amma dai fassarar farko ita ce tafi zama zahiri. Kafatahu ma'ana za su kare shi, sun ishe shi kariya daga dukkan wani wato ainihin sharri. Ayoyi guda biyu na suratu ƙarshen suratul baqara su ne amanar rasulu zuwa ƙarshe. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Mutum karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen nan to kariya ne a gare shi. Saboda haka suna daga cikin addu'o'in bacci. Idan mutum zai kwanta wato ainihin yayi bacci, to Allah subhanahu wataala zai kare shi daga dukkan wato ainihin wani sharri. Wayannan ayoyin suna da daraja wanda manzala sallallahu alaihi ya ce duk abin da aka karanta na addu'an Allah ta'ala zai amsa, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim. Allah ta'ala ba shi duk abin da aka karanta, don akwai addu'o'i a ciki. Bayan tabbatar da tauhidi cewa dukkan manzanni, manzala sama ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da aka saukar masa wato na Alƙur'ani, ya yi imani da dukkan manzanni da littattafai, Kuma muminai ma haka suka ce ba ma rarraba tsakanin manzanni mu ce mun yi imani da wannan ba mun yi imani da wannan ba. Wannan aikin Yahudu da Nasara ne, wanda Yahudu suka yi imani da Annabi Musa, ba su yi imani da Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasara suka yi imani da Annabi Isa, ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muminai duk sun yi imani da wannan, suka tabbatar da wannan tauhidin. To kuma sai suka Allah ta'ala ya ce suka dinga addu'a suna cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kar ka kama mu in muka manta ko muka yi kuskure. Aka ce an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wannan. Shi yasa al'ummarsa idan sun yi abu akan kuskure ko mantuwa ba a kama su. Kamar yadda ya zo a hadisi, rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. An ɗauke al'umma ta mantuwa, kuskure da mantuwa da abun da aka tilasta mata. Duk abun da manta shi kai to an gafarta maka. Duk abun da a bisa kuskure kai an gafarta maka, ba za a kama ka da laifin ba. Haka nan idan an tilasta maka kai abu babu yanda ka iya, to shi ma an ɗauke maka wato ainihin wannan. To kuma sai rabbana wala tahmil alaina isran kama amalta ala allazina min qablina. Allah kar ka dora mana nauyi irin wanda ka dora wa wanda suke kafin mu. Nauyi wato wata ibada wanda take mai nauyi mai wahala, na ma aka ce an amsa masa. Mutanen da idan suka yi laifi, maimakon kai yanzu in kai laifi za ka yi istighfari ne, sai ka roƙi Allah ya gafarta maka da kyakkyawan niyya shikenan. To su kuwa sai a sa su yaƙi a tsakaninsu, su dinga faɗa. Saboda haka mara laifin ya kashe mai laifin, to shine ya tuba kenan. Mai laifin a kashe shi shine ya tuba. To kaga Allah bai ɗora mana wannan ba. Idan akwai najasa a riganka ba wankewa, sai dai ka yanke iya wajen ka jefar kai faci. Mu kuma sai ka sa ruwa ka wanke. Idan najasa ta taɓa jikinka sai ka yi ta kankarewa har sai ya yi jini wajen, shine ka wanke najasan, ka gusar da najasan. Mu kuma sai ka sa ruwa kawai shikenan. In ba ruwan ma an yafe maka, ka je kai sallan ka haka. Kaga Allah ya ɗauke mana irin wannan. Shi yasa addinin musulunci ya zama addini ne mai sauƙi. Bu'istu bil hanifiyati samha. An aiko ni da wato addini mai kekke mai sauƙi, in ji manzala sama. Shine ma'anan wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a cikin wannan addinin ba. Yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana so muku sauƙi, baya so muku wahala. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah ya so ya sauƙaƙe muku. To duk wanda yake ga addinin nan yana da wahala, to shedan ne kawai ya masa kanta. Shedan ne ya ci galba a kansa kawai. Amma addinin musulunci bai da wahala. Ko kuma shi ne ya je wahalar da kansa, ya wuce addinin, ya ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora masa ba. To kaga wannan kuma shi ya wahalar da kansa ba addinin ba ne. Amma addinin musulunci yana da sauƙi. Saboda haka abin da kake ganin mai wahalar ne, za ga wani yana yi kuma bai damu ba, jin daɗi ma yake in yana yin sa. To ba ɗora mana abin da ya fi ƙarfin mu ba. Don Allah ta ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kafin wannan Allah ba ɗora mutum sai abin da zai iya. To sai rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba, kaman wancan. Wa'fu anna, kamana afuwa, wa ghafir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka tausaya mana, ka ji kanmu. Duk wannan aka ce an amsa mana. Anta maulana, kai ne majibincin al'amuran mu, fansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane kafirai mu yi nasara akan su. Wannan duka an amsa mana. In ka ga kafirai sun ci nasara akan muminai, to musulman ne ba su yi abin da ya kamata ba, sun suka kauce tsarin da Allah ta'ala ya musu na addininsu. Amma in ba haka ba, to kafiri kuma bare taɓa samun galba akan musulmi ba, sai dai idan musulmin ne ya samu matsala bai bi abin da aka ce ya bi ba na addininsa, to nan kan kuma zai iya ɗaukan kaskanci. To wayannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul baqara suna da muhimmanci mutum ya dinga karanta su domin neman kariya daga wajen Ubangiji subhanahu wataala daga dukkan sharri, musamman ma da daddare, musamman da daddare. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la taj'alu buyutakum maqabira inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku mai da gidajenku su zama makabarta, ba a karatun alqur'ani a ciki. Inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Allah ta'ala yana abin nan, shaytan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara. Rawahu Muslim. Muslim rawaito hadisi. Wato kangararrun aljanu shine shaytanu. Aljani yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara. Manzo sai ce kar ku sanya, kar ku mai da gidajenku makabartu, saboda ba a zuwa ana karanta Qur'ani a makabarta ko ba ka je ka ɗau Qur'ani kana karantawa akan kabari ba. Manzo sai ya hana. Kamar yadda ba a sallah a makabarta, ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wala taj'aluha maqabira. Ku sanya wani ɓangare na sallolinku a gidajenku, nafila kenan. Kar ku mai da gidajenku su zo makabarta, saboda ba a sallah a makabarta. Manzo sai ya hana as-salatu ila al-qubur, ka fuskanci kabari kai sallah. Saboda haka kenan kabari ba wurin sallah ba ne, ba kuma wuri da za a je a buɗe Qur'ani ana abun nan ana karatu ba. Wuri ne na binne mamata da kuma yi musu addu'a, ziyartar su da yi musu addu'a. To shi yasa manzo sai ya ce kar ku sanya, kar ku maida gidajenku su zama makabarta, ku dinga karanta suratul baqara, ku dinga karatun alqur'ani. Inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fi suratul baqara. Domin shaytan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara a cikin sa. Rawahu Muslim. Kenan karatun alqur'ani yana kore aljani daga gida, musamman suratul baqara. Ba sa son ana karanta ta, in ana karanta ta gudu suke yi. To in an ce shaytan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara, balle tana sauran ƙananan aljani kenan. Don an ce shaidan shine kangararren aljani wanda baya ji, to shi ma yana gudu, ballantana ƙananan aljani. So yin karatun alqur'ani a gida bayan ladan da za a samu da albarkan da za a samu, kuma kariya ne daga wato ainihin shaidanu, ba sa so. Shi yasa kaga da qur'ani ne ake ruqya, ana so a cire wa mutum shaidan a jikinsa, ta karanta masa qur'ani shaidanin ya gudu, saboda baya son karatun alqur'ani. La taj'alu buyutakum maqabira, nan ja'ala bi ma'ana sayyara, wa ja'ala zulumati wan Nura. Abin nan, tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wancan duk suna zuwa da ma'anan khalaqa. Wato in kun ja'ala tai ta'adda da maf'uli ɗaya ma'anansa khalaqa, wa ja'ala zulumati wan Nura, wa khalaqa zulumati wan Nura, aliti wato dufai da kuma haske. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan, ja'ala fi samai burujan ay khalaqa fi samai burujan, ya halitti taurari ko kuma hanyoyi na taurari a cikin wato ainihin samai. Amma wancan kuma abin nan wajala shamsa sirajan, wajala shamsa sirajan. Kaga ja'ala shamsa sirajan ya mai da rana ta dama wato mai haske, mai haske mai ƙarfi. To saboda haka a nan mai la kada ku mai da gidajen ku makabarta. Suna gidaje, idan baka karatu alqur'ani sai su dawo makabarta, sai su koma makabarta, kada ku yaka. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wato ainihin wannan hadisi. To ba wai in ka karanta alqur'ani shaidan zai gudu ba ne kawai, a'a, in bai shigo ba ma ba zai shigo gidan ba. In kana karatun suratul baqara bare ma shiga gidan ba. Hadisi ya tabbata na Tirmizi ya ce fa innal baita allazi yuqra'u fihi al-baqara la yadkhuluhu shaytan. Gidan da ake karanta suratul baqara shaytan bai zai shige shi ba, aljani bai zai shige shi ba. In yana ciki zai gudu, saboda wannan hadisi da muka karanta a littafin nan. In baya ciki ko bai zai samu shigowa ba, saboda wannan hadisi na Tirmizi. Saboda haka kenan kariya ne ta kowane ɓangare, wanda bai shiga ba zai shigo ba, wanda ya shiga kuma dole sa ya fita. To a dinga karatun suratul baqara. Idan gidanka ya zama makabarta, to ku kun zama kaman matattu kenan, kun zama kaman matattu. Manzo sa ce misalin gidan da ba a ambaton Allah da gidan da ake ambaton Allah kamar raye ne da macece. Kai gidan ya zama macece kenan, matattu ne a gidan idan ba a ambaton Allah. Karatu alqur'ani yana daga cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abal Munzir atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam?
قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم. فضرب في صدري وقال ليحنك العلم أبا المنذر. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توش daga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abal Munzir, alkunyansa kenan, ya baban Munzir, atadari ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Shin ka san wace aya ce daga cikin littafin Allah da ke tare da kai mafi girma? Qultu, sai nace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ita ce ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal qayyum zuwa ƙarshe. Sai ya ce fa daraba fi sadri, sai ya bugi kirjina, ma'ana ya bugi kirjina manzala sa sama. Sai wa qala, sai ce li yahnika al ilmu abal munzir, ilimi ya faranta maka rai ya baban Munzir. Ubay bin Ka'ab yana daga cikin wato mahaddatan Alqur'ani a zamanin manzala sa, suna cikin gangaran ko gonaye na Alqur'ani. Shi yasa ya ce ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka azam, ayoyin da suke tare da kai ka haddace suna Alqur'ani, ka san wace aya ne tafi girma? Sai ce Allahu la ilaha illa huwa, ita ce ayatul kursi. To sannan da ya bugi ƙirjin sannan ya bugi kirjinsa saboda son sa da yake yi, mahabbatan ne wa farahan, sai bugi ƙirjin, sai taba kirjinsa haka, sai ce liyahnikal ilm, nuna masa soyayya ne. Sai ce ilimi ya faranta maka, ma'ana ka ji daɗin ilimi. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzala sama ya ce khudhul qur'ana min arba'atin, min ibn Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab wa Mu'adh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hadisi ne ingantacce. Manzala sama ya ce ku karɓi, ku koyi karatun Alqur'ani daga wajen mutum huɗu: Abdullahi bin Mas'ud da Ubay bin Ka'ab da Mu'adh bin Jabal da Salim maula Abi Huzaifa. Ka gano ne kenan kamar sun fi sauran sahabbai qira'a. Ku koyi karatu wajen su. To idan manzo Allah sama ya ce ka koyi karatu wajen wane, to ya zaka kwatanta irin yadda ya iya karatu? Kamar wani babban malami ne sai nuna maka wani malami a garin ku ya ce ka je kai karatu wajen malam wane, yana da ilimi. Kaga zaka ɗauke shi da muhimmanci. To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Abdullahi bin Mas'ud dama yana cikin fuqaha'u sahaba, kenan qurra'u sahaba wa fuqaha'u, yana cikin malamin sahabbai, makaranci alqur'ani ne kuma sannan faqihi ne a cikin sahabbai. Saboda haka ya san hukunce hukunce na shari'a. Ubay bin Ka'ab ya shahara da karatun alqur'ani, yasa aka ce aje a koyi karatun alqur'ani a wurinsa. Mu'adh bin Jabal matashi ne kuma wanda Allah ta'ala ba shi ilimi, ya ba shi ilimi, kuma shine wanda manzo sama ya tura Yaman, kamar yadda muka karanta hadisin jiya. Ya tura shi zuwa Yaman don ya koya mutanen Yaman addini, mutanen ƙasan Yaman gaba ɗaya, ya zama jakadansa a can, koya musu tauhidi da sallah da zakka da sauransu. Kuma bayan ya gama rayuwa da manzo sama ya koma Dimashqa, ya je ya rayu a wajen, ya yi ta karantar da ilimi, yana matashi, yana cikin matasan sahabbai. Har Abu Idris Kilani wata da yake cewa na zo masallacin Dimashqa sai na ga wani saurayi an zo an kewaye shi, ana ta masa tambayoyi. In an ɗan yi jayayya ma wani abu na ilimi sai a tambaye shi, yana faɗa shi kenan ya riba rigima. Yace wannan sai burge ni wannan saurayi. Shikenan sai da aka watse sai na tambaya, na ce ni kan waye ne wannan? Aka ce ai Mu'adh bin Jabal ne, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to gobe zan riga shi zuwa masallaci. Ya je ya taho da wuri yayi sammako, sai sa Mu'adh bin Jabal ya riga shi zuwa, yana sallan walaha a masallaci. Sai da ya gama sai zo ya same shi, sai ce masa inni uhibbuka fillah, ya ce ina son ka saboda Allah, yake ga Mu'adh bin Jabal. Sai Mu'adh bin Jabal sai kama hannunsa, suka kama tafiya kamar za su fita masallaci. Sai ce masa Allahi saboda Allah kake so na? Yace eh, saboda Allah. Yace masa Allahi saboda Allah? Yace eh, har sau uku. Yace ina son ka saboda Allah. Sai ce to albishirinka, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya, wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabadilina fiya. Allah ta'ala ya ce soyayya ta ta tabbata ga masu son juna saboda Allah. Duk wanda suke son juna don Allah, to Allah yana son su. Soyayya ta ta tabbata ga masu ziyartar juna don Allah. Kana son mutum don Allah kuma ka ziyarce shi. Soyayya ta ta tabbata ga masu zama da juna saboda Allah. Ka zauna da shi kuna ɗebe wa juna kewa, ko ba karatu ake ba, indai don Allah ne kake zama da shi, to Allah ta'ala zai sauka da sababin wannan. Soyayya na ta tabbata ga masu kyauta wa juna saboda Allah, ka bani in baka. Sai masa albishir da wannan hadisin. Kenan Allah yana son sa saboda son Mu'az bin Jabal da yake saboda Allah. So shi ma yana cikin alqurra. Haka Salim Maula Abi Huzaifa da bawa ne aka inta shi, sannan kuma ya zama ainihin wato mai ilimi. Akwai da zaka samu asalin su bayi ne, amma sun zo sun yi karatu, irin su Nafi Maula Abdullahi bin Umar. Nafi bawan Abdullahi bin Umar ne ya inta shi, amma sai zo ya zama malami, yana cikin malamai Imam Malik. Kamar yadda Salim da Abdullahi bin Umar yayi karatu, haka kuma Nafi yayi. Bisa galibin hadisai Imam Malik a Muwatta zaka ga an Nafi an Abdullahi bin Umar. Sai zama ma shine silsilatu zahab. Kana son isnadi da yafi kowanne inganci inji Imam Bukhari, shine a ce Malik ya ruwaito daga Nafi daga Abdullahi bin Umar. Silsilatu zahabi ma an Malikin an Nafi'in anil Imam Nasiki. Saboda haka Nafi bawa ne aka inta shi, amma sai ya zo ya ilimi. Wani lokacin kuma rashin gata ma shi yake sa mutum ya yi karatu. In gatan yayi yawa kuma lokacin shi yake hana karatu. To manzo sun ce a karɓi ilimi wajen wayannan saboda karatun da saboda iya karatunsu, saboda iya kira'ansu. Imam al-Qurtubi ya ce Ayatul Kursi ta kasance ita ce ayan da tafi kowace girma saboda ta ƙunshi siffofin Ubangiji subhanahu wataala. Akwai siffofin Allah a cikin Ayatul Kursi. Yanzu qul huwallahu me ya bata daraja? Saboda siffofin Allah, tauhidi take karantarwa, shi yasa ta zama sulusul Qur'an, kashi ɗaya cikin uku na Alqur'ani. Wannan mutum da yake karanta qul huwallahu a farkon kafin ya kara abin nan, bayan ya karanta Fatiha ya kara da wata sura, ko in ya karanta sura ya cika da qul huwallahu, me yasa Allah ta'ala ya so shi? Saboda yana son qul huwallahu, saboda tana ɗauke da siffofin Ubangiji ta'ala. Me yasa aka gafarta masa ko sakamakon sa ya zama aljanna? Saboda suran tana ɗauke da siffofin Allah. Saboda haka babu wani abu sama da sanin girman Ubangiji subhanahu wataala, shine tauhidi. To duk ayoyin da suke ɗauke da wannan ayoyi ne masu daraja, sun ɗara wasu ayoyin saboda siffofin Ubangiji subhanahu wataala. To irin wannan karatu na tauhidin kuma shine wanda wasu ba sa yin sa, ba sa yin sa. Kuma su suke nuna mana girman Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai a nuna maka girman wani mutum daban har ka zo ka fifita shi akan Allah, amma ba nuna maka girman Allah. So sanin girman Allah shine farko, shi dai sa ka daraja addinin ma gaba ɗayansa, ka ji tsoron saba wa Ubangiji ta'ala, ka bi shi sau da ƙafa saboda sanin girmansa. To Ayatul Kursi ta ƙunshi siffofi na Ubangiji subhanahu wataala. Wani malami ya ce akwai lamirai, zama'ir, lamiri wakilin suna guda 16 da suke koma zuwa ga lafzul jalala shine Allah, wanda dukkaninsu suna nuna girman Ubangiji subhanahu wataala. Idan mun ɗauki Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu Allah, lafzul jalala ake cewa wannan, wato lafazi na girmama Ubangiji ta'ala. Allah, babu wani mai suna irin wannan sunan sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya raɗa wa kansa suna har duniya ta tashi da Allah. Shi yasa Allah ta ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka san takwaran Allah? Akwai inda ka ji sunansa shi ma sunan wani Allah? Ba da takwara, baka isa ba. Zaka sa Kabiru, Basiru da sauransu, amma baka isa ka sa Allahu ba, mutum bai isan sa ba. Saboda haka shi yasa da shedan ya zo wa wannan Abdulkadir Aljilani ko Aljilani, don da ga dama ka faɗa, ya zo ya ce masa shine Allah, ya faɗi duk abin da ya ga dama. Ya shi ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, if an mata sha, ka je kai duk abin da kake so na sabon Allah. Shi Abdulkadir Jilani sai ya ce masa ƙarya kake yi, kai ba Allah ba ne. To sai ya zo ya same shi ya ce ni kam ya aka yi ne ka gane ni ba Allah ba ne? Na ɓadda mutane da yawa fa da wannan. Ya fito masa ne a wani siffa haka wanda ba a saba gani ba. Sai ce ana rabbuka if'al ma shi'ta, ni ne Ubangijinka, ka aikata abin da kaga dama. Sai ce ƙarya kake, anta kazzab, anta shaytanun, kai shaytan ne.
To sai ya zo same shi ya ce, ya aka yi ka gane? Don na ɓadda mutane da yawa fa, ya aka yi ka gane cewa ni shaiɗan ne? Sai ce da abu biyu ne. Abu na farko ka ce ana rabbuka, ka yi amfani da kalmar rabbu, baka ce ana Allahu ba, don baka isa ka ce ana Allahu, ni ne Allah. Bai isa ya faɗi wannan ba. Kaga Annabi Musa da ya ga Allah ya ce inni ana Allahu, saboda Allah ne ya ce ni ne Allah. Ya ce amma sai ka ce rabbu, baka ka iya faɗan Allah ana Allah, baka ce ni ne Allah ba. Na biyu kuma ka ce in je in aikata duk abin da nake so na sabon Allah. Kuma Ubangiji ta Allah Qur'ani ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ba umarni da alfasha da munanan ayyuka. Kai kuma ka ce na je ne alfasha, ka umarce ni da alfasha da munanan ayyuka. To nan ne na gane cewa kai shedan ne. To shine irin wanda wasu ba sa ganewa. Shedan sai ya zo maka ya umarce ka da sabon Allah, sai ya ce maka shi Allah ne, sai ka yadda, saboda dama baka san Allah ba, baka san siffofin Allah ba. Inda ka san Allah ba za ka shiga cikin wannan ba. Abdulkadir Ajiyali da yake ya san Allah, shedan ya ruɗe shi da wannan? Bai ruɗe shi ba. To saboda haka dole ne mu san Ubangiji subhanahu wataala. La ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Duk abun da aka bauta ba Allah ba ƙarya ce. Allah kawai shine abun bauta da gaskiya. Alhayyu mai madawwamiyar rayuwa. Alqayyumu wanda yake tsaye da kula da bayinsa. Wannan alhayyu rayuwar da bata da farko bata da ƙarshe. Rayuwar ɗan adam tana da farko tana da ƙarshe. Kuma dama duk abu mai farko kuma zai zama yana da me? Yana da ƙarshe. Haka malamai mantiki ma suka ce. Al'alamu hadithun ko al'alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirun hadithun. To da haka in kana da farko to kana da ƙarshe. To Allah bai da farko bai da ƙarshe, huwal awwal wal akhir. Shine wanda yake tuntunin yana nan, laysa li awwaliyati ibtida'un. Farkonsa in gabatuwansa bai da farko, wala li akhiriyati inqiba'un, kuma dawwamansa bai da ƙarshe. Bai da farko shine alhayyu kenan, mai madomiyar rayuwa. Alqayyum kuma wanda yake kula da bayinsa, ba abin da bayin da su yi bai sani. Yanzu akwai shugaban ƙasan da ya isa ya ce duk abin da talakawansa suke yi ya sani? Wala bai isa ba. Bai isa ma, wani zai zo ya kashe shi ma bai sani ba. Ko wani sarkin wani gari, kai ko a gidanka ana yin abubuwa da yawa wanda baka sani ba, sai daga bayan an gaya maka. To Allah ba abin da zaka yi bai sani ba, ba abin da yake buya masa. Duk inda ka je kai abun alqayyum, duk abin da kai Allah ya san zaka yi shi tun kafin ka yi shi. A wannan siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Alhayyul qayyum suka ce shine ismullahi al'azam, sunan Allah da yafi kowanne girma, wannan an roƙe shi da shi yake amsawa. Ya hayyu ya qayyum, sai ka faɗi buƙatanka. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya kama Allah, wala nawmun balle bacci. Gengedi ko gengedi Allah baya, balle tana yi bacci. Inda zai gengedi ai sama za ta faɗo akan mu, ƙasa za ta kurma da mu. Don ruwa ne a ƙasan ƙasan mu din, wannan ƙasan ruwa ne, kogi ne a ƙasan ta, sai mu kurma kawai. Saman kuma ba gofa dama, in Allah ya gengedi ko ya bacci sai ta faɗo akan mu mu halaka. To tunda ba sama ba ta faɗo akan mu ba, ƙasa ba ta kurma da mu ba, to Allah ta'ala baya gengedi, qayyumun ne, yana kula da bayinsa, shi yake riƙe da sammai da ƙasai gaba ɗaya. Baya bacci, ai na ƙasu ne ko tawaya ne. A ce kana gengedi cikin jama'a, yaya? Kaga akwai tawaya a ciki ai. Ai aibi ne ma ai. Ko kuma kana bacci, ai baccin lalura ne, in baka yin ba ba za ka samu nutsuwa ba, ba za ka samu lafiya ba, dole sai ka yi bacci. Kaga buƙata ne, tawaya ne ita ma. To Allah baya wani. Allah baya gengedi ba, ai baya gajiya ma ko? Ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, ya ce wa ma masana min lughub, ba mu gaji ba, ba wata gajiya da ta shafe mu. To gajiya ne take kawo bacci. Kai kuma ɗan adam tun da kai 9 ne baka cika 10 ba, in baka yi baccin ba ma matsala ne, sai ka haukace ma. Saboda haka hankalinka sai zama baya tare da kai ta yin abubuwan da baka san ma kana yin su. In baccin yayi yawa kuma ka zama wawa, ka zama marar basira. Sai tafiyar maka da basiranka gaba ɗaya da kwakwalwanka, saboda bacci ya yawa ya kashe maka zuciya. Kaga dole sai daidai wa daida za ka yi. To Allah ta'ala ba irin ɗan adam ba ne, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin Allah. Allah shine mai ji mai gani. Babu wani abu irinsa. La ta'khudhuhu sinatun. Gengedi ba kama Allah, wala nawmu ko bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk halittun sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Khalqan Wa abidan wa tadbiran wa tasrifan. Allah shi ya halicce su kuma bayinsa ne, shi yake shirya al'amuransu kuma shi yake sarrafa su yadda yake so. Sammai guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya, da ruwan da ke sama da kowane irin abu da al'arshi da kursi, duk rayuwa, duk wani abu mai rayuwa da marar rayuwa, sandararre da mai rai, Allah ta'ala ne ya halicce shi kuma abun nasa ne, shi yake sarrafa shi yadda yake so. To wannan kawai ya isa ka gane girman Ubangiji ta'ala da mulkinsa. Girman Allah ta'ala da mulkinsa. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Basu daraja Allah yadda ya kamata su daraja, ba su san girman Allah ba. Sammai gaba ɗayanta Allah zai naɗe ta da hannunsa na dama, ya naɗe ƙasai da ɗaya hannun, ya ce anal maliku aina mulukul ardi, ranar alkiyama ni ne sarki na sarakunan duniya, wanda kaurin sama ta ɗaya kawai tafiyan shekara 500 ne, ta biyu ma haka, ta uku, tsakanin kowace da sama da ƴar uwarta tafiyan shekara 500. Wa ya taɓa ƙure duniyan nan? Babu. Kama ka Allah ta'ala zai damƙe su bai ji komai ba. Wannan yana maka girman Ubangiji subhanahu wataala. To duk wannan mulkin sa ne. Yau ko da a ce mutum ka zo ka same shi ‘ya'ya 50, a ce duk nasa ne, samari da ‘yan mata da magidanta, ai dole zai ƙara girma a wurinka ko? To bari a ce ka zo ka samu yana mulkan wata babbar ƙasa, in shugaban ƙasa ya ƙasa sayar ƙarama ne, ai kaga ba za ka girman sa sosai. Amma yana mulkan babbar ƙasa, mutum sun kai biliyan 1 da wani abu, dole ka ga girman sa. To ballantana Ubangiji ta'ala duk duniyan nan kowa yana ƙarƙashin mulkin sa ne, duk nasa ne, shi yake mallake da su yanda yake so. Kuma shine maliku yawmiddin, mamallakin ranar lahira, kuma shine wanda zai ce limanil mulkul yawm a ranar lahira, wa yake da mulki? Ba mai iya magana, ce lillahi alwahidil qahhar, ce Allah ne shi kadai. To kaga wannan sura tana nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Sai ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne zai ceci wani ranar alkiyama? Ai sai da izinin Allah. Mana ba wanda zai ceci wani ranar alkiyama sai da izinin Allah. In kaga wani ya ceci wani ya kai shi aljanna, to Allah ne ya ba shi izini. Don saboda qul lillahi shafa'atu jami'an, ceto gaba ɗaya na Allah ne. Saboda haka sai ya baka izini, wala yashfa'una illa liman irtaba, sai ya yarda ka ceci mutum sannan ka cece shi. Saboda haka sai Allah ya yi izini, mala'iku ba sa iya ceto sai Allah ya yi izini. Haka sauran mutane, manzanni da annabawa da waliyai da sauran bayin Allah na gari, ba mai iya ceto sai in Allah ya yarda ya ce ka ceciwa ne. Wanda zaka ceton ma Allah ne zai ce ka ceciwa da ba za a baka ceto ne a dunkule kawai ka dinga kwasa wanda kaga dama ba. A'a, in ka isa kai ceto, sai Allah ya ce wane da wane zaka ceta, sai ka cece su. Saboda ai sai wanda Allah ya yarda da shi ya ba da izinin a cece shi za a ceta. Mai ceton kuma sai Allah ya yarda da shi ya ce yayi ceton, yayi ceto. Saboda haka kenan ba za a baka a ce ka ceci mutum 1000 sai ka je ka zaɓo wanda ka ga dama ba. A'a, Allah ne mai zaɓa maka wane da wane. To kenan wajen wa za a nemi ceton? Wajen Allah. Wajen Allah. Shi zai ce a cece ka, a cece ka. Duk yadda mutum yake son ka bai isa ya cece ka ba sai in Allah ya ce a cece ka. To kaga abin duk yana hannun Ubangiji ta'ala. Saboda haka duk wanda yake rudin kansa yana ga wani ne zai cece shi ya kai shi aljanna ba Allah ba, wanda yana ɓata wa kansa lokaci. Kuma wannan hayaniyan kafin wasu ‘yan bidiya su yi ta a cikin musulmi, kiristoci sun riga su. Kullum Yesu mai ceto, Yesu mai ceto, ba kwajin suna faɗa? Ceto, ceto, sun ruɗu da ceto. To sai aka samu wasu daga cikin musulmi wanda ba su san tauhidi ba suka yi ta ruɗuwa da ceto, ceto. Sai aka riba su da Allah, suka je suka kama wasu mutane daban, su ne masu cetonsu. Allah kuma ya ce ba wanda zai ceto sai ya bashi izini, kuma sai ya yarda da wanda zaka ceta. Shikenan, ceto gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma mai laifi ana cetonsa, ko da zunubansa sun kai su kai shi wuta, Allah ta'ala yakan ba da cetonsa in ya ga dama. Wa marjuhun shafa'atu ahli khairin li ashabil kaba'iri kan jibali. Za a baka ko ya kai duwatsun duniya ne, in Allah ya ga dama zai ce a cece ka laifuffukanka, kuma za a ba da ceton naka. Annabawa suna yi. Ubangiji ta'ala ce, manzo sun ce shafa'a, Allah ta'ala zai ce shafa'atil mala'ikatu wa shafa'an nabiyuna wa shafa'al mu'minuna wa lan yabqa illa arhamur rahimin. Mala'iku sun yi ceto, Mu'minai, annabawa sun yi ceto, mu'minai sun yi ceto, yanzu saurani mafi tausayi masu tausayi shi ma sun yi ceto. Saboda haka akwai ceto, amma fa sai ka gyara imaninka, ka yi abin da Allah ya yarda da kai, sannan za a ba da cetonka. In kai shirka Allah bai zai taɓa yarda da kai ba. Duk mai shirka Allah bai yarda da shi ba, bai zai shiga aljanna ba ma, bare a ba da cetonsa. To kar ka roɗu da shirka da wasu bidiyoyi, kai kana ganin kawai wani zai cece kai ka aljanna. Allah shine mai ba da ceton, kuma shi kaɗai ake neman ceto a wajensa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaban mutane da abin da ke bayan su, wato ya san ciki da wajen su. Ba abin da za ka yi ka buya wa Allah, ba abin da Allah bai sani ba. Ko ka shiga ƙarƙashin ƙasa kai abu, Allah ya sani, shi ya halicci ƙarƙashin ƙasan, yana ganin komai. In cikin duhu ka shiga, in menene, Allah kan ba abin da baya gani ko ba abin da baya ji. Duk wani motsin da za ka yi Allah ta'ala ya sani. In ka saba Allah yana ganin ka, ba za ka buya masa ba. Idan kai wa Allah da'a yana gani, zai baka ladan ko da a cikin duhu ne. Allah subhanahu wataala yasma'u dabiban namlati fil lailati zalma'i ala sakhrati malsa. Ina jin tafiyan tururuwa a cikin dare mai duhu akan fan dutse, dutse mai santsi. Amma yana jin yadda tururuwan yake motsi yake tafiya. Sai kuma ba haka ji ba, ko akan leda ne ma. To kaga ba abin da duk motsin ka Allah yana ji. Sannan yana ganin sauro fuffuke abin nan, yana ganin yadda sauro yake naɗe fuffukensa ya mayar. Yana ganin ƙashin sauro da ɓargon ƙashin sauro. Ya man yara maddal ba'udhi janahahu fi zulmati al-layli al-bahim al-alyali wa yara manata uruqiha fi lahmiha wal mukha fi tilka al-izam an-nuhal. Ya wanda yake ganin yadda sauro, ƴan ƙananan sauro, yadda suke miƙe fuffukensu su rufe. Sannan yake ganin ƙashin sauro da jijiyoyin sauro suke makale a jikin ƙashin sauro. Kuma ya wanda yake ganin ɓargon sauro, wanda ganin sauron ma in ɗan ƙananan sauron nan kai baka iya ganin su sosai, sai dai ka ji kukan su ko abin nan su. Don sauro in ya girma ba a ce masa ba'u, baka ake ce masa. To Allah ta'ala zaka iya ɓuya masa ne? Shine ma'anan ya alau ma baina aidihim wa ma khalfahum. Sai ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmi. Ba sa iya kewayewa da wani abu na ilimin Allah. Allah ya san sirrinka da ciki da wajenka da motsinka, kai kuma baka isa ka gano haƙiƙanin zatin Allah ba, ko haƙiƙanin yadda Allah ya siffatu da siffofinsa ba, za ka iya, baka isa ka gane sirrin Allah ba. Sai dai ka sallama, ka miƙa wuya. Saboda haka kenan wannan yana maka girman Allah subhanahu wataala. Kuma kai a hannun Allah kake, kai ba komai ba ne. Shi ya halicce ka, ya san wasuwasin da ke cikin zuciyanka. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya san duk abin da ya halitta. Shine al-latifu, masanin taushi, abu mai taushi ko min taushin sa ya san shi. Shine masanin lungu da lungu da sako na abu. Duk yanda ya buya Allah ta'ala yana sanin sa. Ya lau ma tuwaswisu bihi an-nafs. Ya san abin da rai yake waswasin sa. Ya lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san ha'incin ido da abin da kiraza suka ainihin wato buya suke boyewa. Abinda ka ɓoye a zuciyanka Allah ya sani. Abinda ka kalla a idonka kila abokin zamanka bai gani ba, kana kallon sa kana hira, wata mata na wucewa kana dan hararanta kana kallon ta, shi bai zai gane ba, amma Allah ta'ala ya sani. Ha'incin ido ke. So amma kai baka isa ka gane hakikanin zatin Allah ba. Sai dai zatin sa bai kama da na kowa ba, siffofinsa ba irin na kowa ba ne. Sai ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah ya fi sammai da ƙasai girma. Kursiyin Allah ya fi sammai da ƙasai. Kursiyin Allah kujeran mulki ne na Ubangiji subhanahu wataala. Kuma al'arshi ya fi shi girma. Abdullahi bin Abba ya ce idan za ka kwatanta sammai da ƙasai da kursiyi, kaman ka je ka jefa zobbe ne a jeji. Don Allah za ka ce jeji na ya fi zobbe girma? To ko a ɗakin gaba. To ya ce a jeji. To haka da za a jefa sammai da ƙasai akan kursi, kaman ka jefa taro ko zobbe a jeji ne. To sannan kuma akwai mai al'arshi. Shi kuma al'arshin tazaransa da kursi, gadon mulki na Ubangiji ta'ala, kaman ka ɗauki kursiyin ka je ka jefa a abin nan a daji. In ka jefa kursi akan al'arshi, kaman ka jefa zobbe a daji tazaransu. Yace al'arshu la ya'rifu qadrahu illa Allah. Ba wanda ya san girman al'arshi kuma sai Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah ta'ala kuma ya fi al'arshi girma. Jalla jalaluhu.
Allahu akbar kenan, wa huwa al-aliyul kabir. Allah mai girma, Allah abun tsoro, Allah abun tsoro, ku ji tsoron Allah. Saboda haka wannan duk yana nuna girman Ubangiji subhanahu wataala. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye sammai da ƙasai baya nauyaya Allah, ba jin nauyi. Shi yake kula da sammai guda bakwai, ƙasai ma guda bakwai, amma baya jin wani nauyi ko wani wahala. Amma kai kuma gidanka kawai kula da gidanka ya gajiyar da kai, motarka kawai kula da ita kana kwatsawa. Amma Allah ta'ala sammai da ƙasai duk halitta ba abin da yake masa nauyi ko guda ɗaya, ballantana ya gaji. Sai ce wa huwa al-aliyul azim, Allah shine maɗaukaki, al-azim mai girma. Al-aliyu uluwa zatin wa uluwa makanatin wa uluwa qahri. Zatin sa yafi na kowanne ɗaukaka, don yana saman samman bakwai gaba ɗaya. Sannan kuma darajansa ta fi ta kowa, ɗaukakansa ta wuce ta kowa. Sannan kuma da ɗaukaka ta rinjaye, babu abin da yake rinjayensa, wallahu ghalibun ala amri. Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa, fa'alul lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a cewa Allah don me yasa kai kaza, sai dai kai ne in kai a ce don me yasa kai. Ba abin da yake rinjayensa, azizun ne, gagarau ne, baya gajiya, ba abin da zai ce zai yi shi ya zama ya gagare shi. Kuma inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yana so abu zai ce kasance, sai abun ya kasance. Wannan yana maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Ko ta ina Allah kamili ne. Sannan al'azimu, Allah shine mai girma, ba wanda ya kai Allah girma, ba wanda ya kai Allah kurjini, jalla jalaluhu. To wannan siffofin ayatul kursi ta abin nan ta kunsa, kaga ta cancanci ta zama azamu ayatin fil qur'anil karim, ayan da tafi kowace girma a cikin alqur'ani, saboda tana ɗauke da siffofin Allah masu nuna girman Ubangiji subhanahu wataala. To da kan kana son ka san girman Allah sai ka karanta tauhidi, sai an gaya maka waye Allah kafin ka san girman Ubangiji subhanahu wataala. To shi abun nan Ubay bin Ka'ab da ya ce ayatul kursi ne, sai manzo Allah ya ce li yahnika ilmu, ilimi ya faranta maka ya abal munzir, ya baban munzir, ma'ana ka ji daɗin ilimi. Menene wannan? Kenan addu'a ne manzo Allah sallallahu yake masa, da ya samu Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa ilimi, ya sa masa albarka ilimin, ya tabbatar masa da ilimi. Domin ilimi idan ya yi wa mutum daɗi, shine Allah ya fore masa shi, zai na iya karanta shi cikin sauƙi, ya fahimce shi a cikin sauƙi, kuma duk lokacin da yake son ya kawo ilimin zai kawo shi a cikin sauƙi. Wace aya ne tafi girma alƙur'ani? Bai tsaya wani dibi-dibi bari ya duba ya karanta, sai ce ayatul kursiyu. Kaga ilimi yayi sauƙi kenan. Sai tambaye ka me kaza hukuncin kaza ne, me kaza kaza ne, duk matsalan da aka tambaye ka zaka warware. To hani allaka al-ilm, ilimi ya maka daɗi kenan, saboda Allah ya sauƙaƙe maka shi, ya hore maka shi, ka same shi, kuma Allah ta'ala ya narkar da shi a cikin jikinka, ya samu rusuhi, wato ainihin tabbata. Duk lokacin da aka neme shi zaka ba da shi. Irin su ilimin Imam Malik, irin su ilimin Imam Shafi, ya ce ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni, sadri wi'a'un lahu la batna sunduqin, in kuntu fi suqi kana al-ilm, in kuntu fi al-bayti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ilimi na yana tare da ni duk inda na tafi, to ni na tare da ilimi na ne, ba wai yana cikin akwati ba ne, ba yana cikin littattafai ba ne. Akwai wanda in ka tambaye shi abu sai ya je ya nazari, sai ce to bari ya duba, sai ya je ya duba ya duba ya duba sannan ya ba da amsa. Akwai wanda kuma kana tambayansa kawai ilimin sai ya zo. To irin su ilimin Imam Shafi, ya ce ilimi na yana tare da ni duk inda nake. Yace ƙirji na shi yake ɗauke da ilimin, ba wai akwati ba. Lokacin ana sa littattafai a cikin akwatuna, yanzu kuma kanta ko kanta. To daga aka fara kanta sai suka ce al-ilmu ma hawahu sadru la ma hawahu al-qimataru. Ilimi shine wanda kirjinka ya taro shi, wanda yake cikin kwakwalwanka, ba wanda yake cikin kanta ba, ba wanda yake cikin kanta ba. Wannan sai an buɗe an karanta. A'a, wanda yake kwakwalwanka shine duk inda aka tare ka ka faɗe shi. Yace in ina gida ilimi na na gida, in ina kasuwa ilimi na na kasuwa. To kaga wannan Allah ya fore masa ilimi kenan, ya sauƙaƙe masa shi, ya karanta ya haddace ya riƙe.
To duk wanda ya samu wannan, kaga shine sai a ce li yahnika ilmu, ilimi ya faranta maka. Yana daɗi kuma in an riga an murza shi, amma idan da ƙyar da ƙyar ake karantawa ko da ƙyar da ƙyar ake kawo shi, to yana da wahala, yana da wahala, akwai damuwa a cikinsa. Amma in Allah ya kore mutum shi, to zai zama kuma cikin sauƙi zai dinga wato ainihin faɗansa. Akwai bayan Allah da Allah ya kore wa irin wannan. Sai ce abin da akwai hadisi a cikin Bukhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Wato hadisin yana nuna darajan Ubay bin Ka'ab. To daga cikin darajojinsa shine manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ubay bin Ka'ab, Allah ya umurce ni in karanta maka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi, suratul bayyina zuwa ƙarshe. Allah ya ce in karanta maka ya Ubayyu. Sai Ubayyu sai ya ce sammani, Allah ya ambaci sunana ya ce ka karanta mini lam yakun alladhina kafaru. Manzo Allah ya ce na'am. Allah ya ambaci sunanka ya ce in karanta Ubay bin Ka'ab lam yakun alladhina kafaru. Sai fashe da kuka kawai. Me yasa yi kuka? Saboda farin ciki da kuma khushu'i. Farin ciki da me? Khushu'i. Farin cikin Allah ya ambace shi, sai Allah ya san da zamansa. Ko gwamnan garin ku ne ya ambace ka, wani ya je wurin sa ya ce Allah in ka gaida wani, ai zaka dan ji daɗi. Ko shugaban ƙasar ku, bari a ce Ubangiji subhanahu wataala, kaga akwai farin ciki. Sannan kuma akwai khushu'i. Menene khushu'i? Shine tsoron Allah na zuciya. Domin in babu tsoron Allah na zuciya sai kama alfahari, ya kama dariya. Me kace ba? Me kace ba? Saboda wanda ba su ji ba su ji ko? Ka ji ka me kace? Shikenan ka kama dariya ana maimaitawa kana ba khushu'i malam, ba tsoron Allah. Lokacin da aka ce kana da wata daraja, aka faɗi wata darajar da kake da ita, to sai ka ji a ranka kuma kai ba komai ba ne a gaban Allah. Wannan sai ya sa ka kuka ko ya sa jikinka ya sanyi. To kai ne bawan Allah mutumin kirki kenan. Amma ka dinka jin kanka wani abu, kana ta dariya, ana yabonka, kana nuna kai wani ne, kaga shaidan yayi galba a kanka kenan. Baka cancanci wannan yabon ba, baka cancanta ba. To shi yasa sai ya fashe da kuka kawai, saboda farin cikin Allah ya ambace shi, yana son sa, da kuma tsoron Allah na zuci fa shi din ba kowa ba ne, sai ya rena kansa kuma. Wannan shine wato ɗabi'a irin na bayin Allah na gari. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya yake cewa, malam, mutum ne ya fara neman mace tana cikin idda. Daga baya sai suka yi aure, amma bayan ta gama iddar. To sai daga can baya har suna da ‘ya'ya uku sai ya ji wa'azin cewa bai halatta neman mace a cikin idda ba. Ya ce malam, me hukuncin aurensu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan auren su bai da matsala ko kaɗan. Sai dai kawai laifin da ya yi na neman auren da ya a cikin idda ne, wannan sai nemi gafaran Ubangiji subhanahu wataala. Duk malamai sun yi ijma'i cewa don kayi nema a cikin idda, matuƙar ba a iddan aka ɗaura auren ba, auren yayi, sai dai kayi laifi na wanda zaka nemi gafaran Allah. Amma idan har aka ɗaura auren a cikin idda kuma malamai sun yi ijma'i cewa auren ɓacecce ne. Saboda haka wannan auren sai dai a sake a wargaza shi, in ta yi idda, sabon idda, sannan a sake wani auren daga baya a wajen wasu malamai, wasu suka ce har abada ma babu aure. Zance mafi inganci akwai aure daga baya ko da an yi auren a cikin idda, amma wannan auren dai shi kan babu shi. Saboda haka wa'annan da suka yi nema a cikin idda amma sanda idda ya ƙare aka yi aure, auren suna nan, sai dai su tuba.
Wannan kuma malam yake cewa, Ya ce malam, ni ne kuɗin da nake da shi ya kai nisabin zakka. Ya ce to amma na sanya shi cikin kasuwancin sai da motoci da kuma provision. Ya ce malam, idan shekara ta cika ta zagayo, kuɗin da ke cikin account ɗina kawai zan cire wa zakka ko kuma duka har da kayan da na siya wanda ban sayar ba?
Hadda kayan gaba ɗaya za ka cire wa, bari mu haka ko zai fi. Hadda kayan gaba ɗaya za ka cire wa zakkan. Wannan su ne urudu tijara, wato ainihin ƙadara na kasuwanci. Saboda haka idan ka zo kayan tiredan ka za ka yi lissafin sa yanda za ka sayar. Ka yi lissafin motocin ku kuma yanda za ka sai da su a wannan lokacin inda an samu mai saye. Sai ka haɗa ka lissafa su kamar kuɗi ne, sai ka haɗa da kuɗin da ke akawun ɗinka sai ka cire zakka, ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Wannan wajibi ne, na'am.
Malam, sai wanda yake cewa bayani yake so da fassaran wannan gaɓa ta hadisi. Ma balul ha'id taqdi as-sawma wa la taqdi as-salah.
Wani mutum ya zo wata mata ta zo ta tambayi Aisha radiyallahu anha, ta ce ma balul ha'idi taqdi sawma wa la taqdi salah, me yasa mai haila in ta gama hailanta take biyan azumi amma sallah kuma ba sai ta biya ba? Aisha ce ta ce a haruriyatun anti, ke haruriya ne, wani gari ne wanda khawarij ne suke wannan garin, su mace ko tana haila ma sai ta yi sallah. Sai ta ce lastu bi haruriyatin walakinni as'al, ni ba haruriya ba ne amma ina tambaya ne. Sai ta ce kana yushibuna zalika fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah, hakan yakan faru da mu, sai manzo sama ya umarce mu biya azumi amma ba umurtan mu biya sallah. Saboda haka mace mai al'ada duk sallolin da bata yi ba lokacin da take al'ada ba za ta maimaita su ba, amma in akwai azumin Ramadana bata yi ba kuma sai ta rama. Na'am. Ma balul ha'i, me yasa mai haila, shine ma'anan ma asalin balu hali ne ai ko. Saboda haka ma balu me halin mai sallah, ma'ana mai haila, me yasa mai haila take biyan azumi ba ta biyan sallah, tambaya ne kawai.
Malam, wannan yake cewa shi ne yake riƙe da receipt na biyan kuɗin makaranta a hannu, sai aka zo aka kawo kuɗin makaranta sai ya rubuta receipt ko kuma ya yi ticking cewa an biya. To wanda zai zo ya karɓi kuɗin bai zo ya karɓa ba har ya yi amfani da su. To kuma shi ɗin ma yana bin makarantar kuɗi masu yawa wanda sun ninka wayannan kuɗin, amma an ƙi biyan shi, an ce sun wuce ba za a biya shi ba. Yace to shi ma in ya ƙi ba da wannan kuɗin ya yi laifi ko bai yi laifi ba?
Ya yi laifi, ba a kamuwa a musulunci, ba a kamuwa. Manzo sama ya ce addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka. In an baka amana ka riƙe amana, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wannan amana ne aka baka ka bawa makaranta, don baka bayar ba ka ci amana. Kuma don su sun ha'ince ka ba su baka naka haƙƙin ba, to kai ko ba ka ha'ince su ba, ka ki ba su haƙƙin su da aka baka ka ba su. Shine ma'anan wala takhun man khanaka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Saboda haka ka ba su, kai kuma naka ka je ka nema a hukuma. Saboda haka alƙali zai iya karɓa maka haƙƙinka. Na'am.
Wannan ko malam yana nema ne ka ja kunne, ka ja hankalin mutane baffanu da manyan yayu akan abin da ya shafi gado. Ya ce malam, za a bar mutum zai rasu kimanin shekara 10 ko 15, su suna da harkokin da suke yi, baban ya ɗora su kan harkoki. Ƙananan yara da suka taso kuma suna so su ma su shiga ɗan harkoki da kuɗinsu, sai a ta cewa sun yi gaugawa, a ta ja mutum ya gama makaranta, a ta ja musu lokaci ba za a ba su, wani lokaci har wani ma ya zo ya rasu. Ya ce malam don Allah a ja hankalinsu akan wannan.
To wannan dai gaskiya ba daidai ba ne. Duk mutumin da aka ba shi amana na ƙannensa ko kuma ‘ya'yan ɗan uwansa baffanun kenan, to wajibi ne idan uba ya rasu a raba kowa a san haƙƙinsa. Yaro ƙarami dai ba za a damƙa masa dukiyansa ba, amma dole a riba kuma a san mene nasa. Babba a damƙa masa, in ya halakar ma wannan nasa ne. Ƙarami kuma a riƙe masa har lokacin da ya balaga yayi wayo. In za a masa hidima a ciki, a masa kuɗin makaranta, abincin da za a ciyar da shi in babu, sai ta wannan hanyar sai a yi. In ya girma kuma sai a bashi kayansa. Wannan haƙƙi ne na wajibi. Idan ba a yi haka ba Allah ta'ala sai ya tambaye su. Kuma wannan yana faruwa da yawa. Akwai wanda ba sa riba, yayanun ne suke cinyewa, ko babban wan ya cinye har abun ya lalace kafin yara su girma. Kaga sun girman ma ba abun da za a riba. Wani kuma babba ne har ya mutu dukiyarsa ta cakuɗe da na maga da wanda za a gadan, Sai ya mutu ne in an zo rabon dukiyan ƴaƴansa a ce to ai akwai haƙƙin su wa'incan ƴaƴan ma, ta ya haƙƙin zai iya fita? To duk wanda ya haka Allah ta'ala zai tambaye shi. Wannan yana daga cikin cin dukiyan maraya ko kuma rashin riƙe haƙƙin maraya. Allah ya sauke.
Malam, wanda yake cewa mu ne muka haɗu a kasuwa muna karatun Alƙur'ani kowane Litinin muna sauka da manufan Allah ya kawo mana sauƙi. Malam ya ce akwai laifi?
To ni dai kasuwan ne bai mini ba gaskiya. Domin kasuwa ai wurin kasuwanci ne ko? To ka ce kuna karatun Qur'ani a kasuwa, ƙila za ku tarewa maƙotanku kwastomomi, kuma za ku tarewa kanku kwastomomi. Saboda haka in dai a kasuwa ne ni ban ga wajahin ayi haka ba. So ne yana cewa masallaci, sai masallaci za a je a karanta babu laifi. Masallaci dama wajen ibada ne. Ba laifi ba ne mutane su yi karatun Alƙur'ani su yi tawassuli da shi su roƙi Allah ta'ala ya biya musu wata buƙata ko ya yaye musu wata masifa. Babu laifi a ciki, amma kar a dinga haɗa baki wajen karatu. Kai an baka izu ɗaya ka je ka karanta a gefe, wannan a gefe, wannan a gefe. Kada wani karatu ya dinga shiga cikin wani karatu. Karatun Qur'ani aiki ne na gari wanda ana tawassuli da shi domin Allah ta'ala ya amsa addu'a ko neman biyan buƙata daga wajen Ubangiji ta'ala. To kaga in a masallaci ne dama wannan wurin karatun Alƙur'ani ne da zikiri da sallah. Amma akan layi a shaguna, bakin shaguna a ce za a yi, za ku shiga haƙƙin mutane. Wannan sai ku yi karatun ku kafin ku zo. Na'am.
Wanda ke cewa malam, ni ne nake bin liman muna tahiya, na gama ina salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya gama sai liman ya yi sallama. Shin zan yi sallama ko sai na gama salatin kafin na yi sallama?
To shi dai liman in ya sallame ba abin da ake jira sai sallama. Su manzo sun ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman don ayi koyi da shi. A can ƙarshe hadisi ya ce wa iza sallama fa sallimu, in ya sallame ku sallame. Saboda haka liman bare sallame kai ka ce kana wasu abubuwa ba. In salatin annabin ka kusan gamawa dan tazaran kaɗan ne ka ƙarisa. In baka kusan gamawa ba ka zo ta gaba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, shikenan assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ma wannan salati ne duk da baka ƙarisa shi ba, sai ka ƙarisa gaba ɗaya. Amma liman baya sallama mutum ya zo ya tsaya shi kuma ya ce yana wasu addu'o'insa ko wani abu. In kai haka ba kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce in liman ya sallame ka sallame ba. Na'am.
Wanda ke ce malam, menene hukuncin raka ango da abokansa suke yi bayan an ɗaura aure? Meye hukuncin wannan a shari'a? Da farko ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Ina suke raka shi? Gidansa? Idan amaryan da ta sa hijabi suka je suka gaishe, suka je suka gaisa da amarya, suka bashi a ɗakinsa suka taho, ba a yi wani abu da ya saba shari'a ba, ba na gani akwai wani laifi a cikin wannan. Saboda ai ba a haramta wa mutum ya gaisa da matar abokinsa ba, ko an haramta masa ne? Ba a haramta masa ba, amma shiga ne ai irin ta addini. Mun fahimta? To amma in za a yi wani abu da ya saba wa shari'a, ita a ce ba ta cikin hijabi, ko za a je a yi wasu surutayya ko wasu abubuwa wanda ba su dace ba, to wannan bai kamata a yi wannan abun ba. Barin wannan abun shi yafi alkhairi saboda tsoron wato ainihin fitina. Amma duk wani abu na al'ada na aure asalinsa halal ne, sai kana da hujjan da zaka haramta shi. In ka samu dalilin da zaka haramta shi to sai ka kawo, in ba dalili kuma yana nan a matsayinsa na halal. So amma dai zuwa a je a ga mace ba cikin sutura na shari'a ba, wannan bai dace ba. Saboda haka in irin haka ne wannan baya halatta. Ko a je a ci abinci tare da amarya, kaga wannan duk ya saba wa shari'a. Amma a je a raka shi ɗakinsa a gaisa da amaryan a hijabinta a tashi a tafi, an raka shi ɗakinsa, ni ba na ganin akwai wani abu wannan, sai dai akwai wani fitintinu da ake a ciki, to wannan kuma sai a bayyana su. Na'am.
Wannan yake cewa malam,
Wai to bari mu tambaya wani babarbare ne cewa ana cewa cin cin cin, to me ne cin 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 ne? Me cin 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 ne? Ku bayyana don ni ban san shi ba. Idan da amaryan ai kenan na ba da amsan ma kenan, ba sai ka ce ana cewa cin cin, don na ce in za a je a ci abinci da amaryan ne bai halatta ba, na riga na ba da amsa. To da haka a je amarya da ango da abokanai duk a haɗu ana cin abinci ko ba wata sutura ta shari'a da sauransu, wannan akwai fitina a cikinsa. Amma dai kamar na faɗa, yan rakiya ne kawai, wannan babu wani matsala, ko da ma an gaisa da amaryan tunda abokanansa ne ba damuwa ba. Na'am. Eh.
To da abokanin ango da ƙawaye da amarya duk a cakuɗa ana cin cincin, wannan baya halatta. Eh, akwai tea party kuma, a je a sha shayi kenan da ƙawaye da sauransu, ana yafe da gele da sauransu. Wannan ne duka da shi ne nace duk abin da ya saba wa shari'a wannan bai halatta ba. Saboda haka irin dai za a wuce gona da iri a irin haka, wannan ba halal ba ne a shari'a. Kenan ama ana wasa, ana dariya, ana shan shayi, ana cin cincin da ƙawayen amarya da amarya da ainihin abokanai da ango, wannan baya halatta. Domin farko akwai cakuɗuwa ma maza da mata, sannan kuma dole za a yi wani abu wanda ya saba shari'a waje, akwai fitina kuma a cikinsa, sai a kiyaye wannan.
Sai wanda yake cewa malam, in mutum ya rasa raka'a biyu ko raka'a ɗaya a sallah, nakan ga wasu sukan tashi suna karatun a bayyane, wasu kuma suna yi a ɓoye. Ya ce malam, wanne ne daidai?
Ai saɓani ne malamai suka yi, kowanne kai bara a ce kai kuskure ba. Shine in ka tashi za ka yi, misali a ce raka'a ɗaya ta kubuce maka isha, in ka tashi za ka yi fatiha da sura a bayyane ne. Akwai hadisin da yake nuna ka faqadu wa ma fatakum faqadu, abin da ya wuce muku ku kurama shi. Wannan shine abin da malikiya suka ɗauka. Ko kuma za ka yi fatiha kawai a sirrance, shine zahirin hadisin wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce muku ku cikata, shine zahirin wannan hadisi. Masu malamai suka ce faqadun ma ma'anansa fa atimmun ne, ku cikatan ake nufi. Saboda haka in mutum ya fatiha kawai a sirrance shi yafi, amma in yayi fatiha da sura a bayyane ma sallansa bata ɓaci ba, ta yi.
Wanda yake cewa malam, menene ya faru ne aka daina fatawa na ranar Juma'a a gidan rediyon Gotel na ƙarfe 11 zuwa 12?
Ta. Abu dai na farko da ya faru shine samun matsala da ake na wuta. Sai mu je kuma a ce ba wuta, sai mu je ko an fara ma sai abun ya katse, ko an fara sai abun ya katse. An yi ta samun matsala abin nan kwanakin baya a irin wannan. To ni kuma kaga harkokina suna da yawa, abubuwana suna da yawa. Saboda haka sai muka fara muna yi da waya, ina gida. In akwai wuta sai a kira ni a waya a yi, in babu kuma dama ban sha wahala na je gidan rediyon ba. To shi ma ana yi dai sai a ce a babu wuta ba, a haka dai abun dai har aka sai na daina zuwa. Wannan shine dalili. Ina ji yanzu kuma har an sa wani shiri ma a wannan wajen. Amma ni na huta ne gaskiya, daɗi na ji, sai na ji na huta saboda ina shan wahala. Idan na je sai na je a ce babu, ko kuma duk hankali na ran Juma'a yana wancan wajen. Amma ban sani ba ƙila in abubuwa.